Yi maka magana ka katse min waya.
Saboda ke ma ina ganin ki da wasu sai ki ce min wai abokanki ne.
Ya haƙuri.
Me yasa zan yi haƙuri?
Saboda kaga a duniya kai kaɗai nake so. Bai kamata a ce in dinga faɗa da kai ba a dalilin waɗanda ba su kai ka muhimmanci ba.
In dai haka ne, to na haƙura saboda kin yi tunani mai kyau. Me kuma ya faru?
Kana ɗaure sai kuma gefe kai shuru.
Wallahi.
Ba abin da ya dame ka, sai dai can cikin kankanin gadin ka can cikin kwalo kan gadin, kowa ya zauna, kowa ya zauna.
A gida?
Cikin kwalo ka.
Au.
Ai kana cakewa da wiwi.
Kana ta kwashe kayan ka gare ni baka sake dawowa. Wa menene, wa menene ni kake ta kushewa? Gashi na koyi son ka a zuci amma kana ta figewa. Ka tausaya wa rayuwar da ta saba da jurewa.
Kamar ba da ni kike ba, zancen ki bai shafe ni ba.
Ka taimaka min, wallahi na kamu da ciwon sanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe?
Tun ran da na fara ganin ka.
Na rantse da Allah kin shiga uku, dan ni ba zan so ki ba.
Aikin banza, kalle ka, kai ba wani kyau ba, kalle ka. Amma shine dan an ce ana saka kana wa mutane yanga, kalle ka.
Kuma a haka dan uban mutum ya ganni yace yana wallahi tallahi ina son ki.
Unique Pikin, in baka nuna ƙauna yanzu baka in na mutu kai mun kuka. Baka nuna ƙauna yanzu baka in na mutu kai mun kuka. In baka nuna ƙauna yanzu baka in na mutu kai mun kuka. Baka nuna ƙauna yanzu baka in na mutu kai mun kuka. Yan bakin ciki na, na gaishe ku. Kuna ƙoƙari. Yan bakin ciki na, na gaishe ku. Kuna ƙoƙari. Masu jiran in mutu su yi mun posting din rest in peace. Munafukai da suke kawo gulmar wasu kunne na.